Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 56. Ai Awal bai sanya aka yi ba, amma tabbas kamar hawaye yake jin suna shirin zubo masa. Ita kanta Sakina ta lura da yadda idanunsa suke kyallen hawaye. Jikinta ya ɗan yi sanyi. Da haka ta yi ƙoƙarin danne ragowar maganganun da take ji suna taso mata. A hankali ya ce, "Sakina, na rantse miki da Allah, a yadda nake jinki a zuciyata, babu abin da ba zan iya sacrificing a kanki ba. Kuma babu abin da ba zan iya yi a kanki ba. Zan iya canza kaina in koma yadda kike son na zama, muddin zaki yarda da ni. I don't know how or why, but ni kaina ina jin tsoron irin ƙaunar da nake miki. I just knew you, but I have fallen head over heels. Na tabbatar babu wanda ya taɓa yi wata irin san da nake miki. Ba wani abu ba ne daban. Kawai ƙaunarki, yadda ki, soul ɗinki shine muradina." Ya ƙara shi magana cikin karyewar zuciya. Ta yi shiru, ta yi ƙasa da kanta. Ba ta ƙauna abin da zai sa ta sake haɗa ido da shi. A hankali ta ce, "Ka rabu da ni, don Allah." Yana shirin yin magana Arshad ya buɗe ƙofa, ko da na bayansa. Juya Awal ɗin ya aka hau kallon kallo. Arshad ne ya katse shirin ta hanyar miƙa Awal ɗin hannu suka yi musabiha. A hankali ita ma Hudan ta gaida shi. Yana amsa ya wuce ya nufi ɓangaren su, yana ji kamar zuciyarsa za ta fashe. Tabbas ya san ba komai ke binsa ba sai haƙi. Haƙin ‘yan matan da ya yaudara da waɗanda ya wulaƙanta, da waɗanda ya mocking ɗin soyayya da suke mishi. Da haƙi ne ke bibiyarsa. Ya yi mocking soyayya, ya yaudari da yawa ta hanyar kalmar soyayya, ya wulaƙanta da yawa don su nuna masa zallar soyayya. Shi yasa shi kuma yanzu Allah ya ɗora mishi tsantsan so mai mugun zafi da azabtar da zuciya, wanda ya san wanda yake yi wa ma ba lalle ne ta so shi ba. Gashi yanzu ma Direct ta faɗa mishi she's in a very serious relationship, wanda hakan sai da ya kusan kashe shi ba tare da ya lura ba. Dama haka so yake? Dama haka mutum yake ji? Tabbas shi kan ya san ajalin shi ya zo. Don muddin Sakina bata yarda da shi ba, to akwai matsala. Ranar kuwa da aka ce ta auri wanda take ikirarin suna tare ɗin nan, ya san ranar zai bar duniya. Yana wannan lissafi da tunani ya ƙarasa ɓangaren su. Direct ɓangaren sa ya nufa, yana zuwa ya rufe ko ina, ya ƙara ƙarfin AC, ya zube akan kujera, ko ɗaki ya kasa ƙarasawa. Hudan ta buɗe baki za ta yi magana, Sakina ta yi saurin wuce su ta shige. Direct sama ɗakin Hudan ta nufa. Ta daɗe, ta kusan awa ɗaya tana juya akan gado ita kaɗai. Daga baya ta haƙura ta sako. Suna zaune suna hira, su Sude suna gefe suna chess. Dan da suka dawo daga karɓo gown ɗin Huda wadda delivery man ya kawo, suke zuba idon ganinta amma bata sako ba. Hudan ta so zuwa amma Arshad ya hana ta. Sakina bata dace da Awal ba at all, amma idan haka Allah ya tsara ba su da damar shiga tsakani. Bisa da ya mamakin changes ɗin da yake gani a tare da Awal kwanakin nan. Wataƙila in ya samu wanda yake so ya aura ya samu ya nutsu. Ko a ofis yanzu ya daina biye-biyen matan da yake yi. Arshad yana wannan tunani ya ji saukowarta, da haka ya juyo yana kallon yadda take tafiya a hankali kamar ba Sakina ba. Cikin kula ya ce, "Sai yanzu?" Ta yi murmushi ta ce, "Bacci ne ya kwashe ni." Shi ma murmushin kawai. Hudan ko bata ce ufan ba. So take sai sun keɓe tukunna. Dan tabbas idan tunaninta ya bata daidai, to Sakina tana ƙoƙarin rufta kanta ne a inda bai dace ba. Tana zaune Awal ya shigo. Kujerar da Sakina ke kai two-seater ce. Ya je ya zauna ya fara yi mata magana ƙasa-ƙasa. Ga mamakin Hudan sai ta ga Sakina ta biye shi suna ta yin ‘yan kuskus. Daga baya kuma ta miƙe tana cewa Hudan ta zo ta ji. Shi kuma ya miƙe ya juya ya nufi hanyar fita. Bin ta Hudan tai, suna kaiwa hanyar bene ta riƙo hannun Sakina wadda ta fara taka stairs. Ta jiyo tana kallon ta. Ƙasa ƙasa Huda ta ce, "Sakina, kar fa ki biyo ya Awal. Na ga kamar ya fara yin galaba a kanki. Kin san Allah kuwa ɗan iska ne. Ranar da muka je mun ji burfa ki ga." Da sauri Sakina ta matsa kusa da ita ta sa hannunta ta toshe mata baki. Tun lokacin da Hudan ta fara magana ta ga tahowar shi. Tana so ta hana ta, ta ga ya sa hannu ya ɗora akan leɓensa alamun ta shiru, yana ɗan murmushi. Ba ma jin Hudan ɗin take sosai ba saboda gaba ɗaya hankalinta ya tafi wajen shi. Sai da ta ji tana neman ɓaro masa aiki tukunna. Hudan kallonta take tana hmm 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 alamun ta sakar mata baki. Ganin ta ƙi barinta ya sa ta sa hannu ta janye hannun Sakina akan bakinta kafin ta ce, "Dan na faɗa miki gaskiya shine kike ƙoƙarin kashe ni? Har da hanci na fa kika haɗa kika toshe. Kin san Allah to su Umma zan gayawa. Dan ba zai yi ina ji ina ganin ki kula ɗan is."
Da sauri Sakina ta ce, "Shh, behind you." Tsit Hudan ta kamar ruwa ya cinye ta. A hankali kuma ta juya. Karab suka haɗa ido da Awwal, yana ɗan murmushi yana kallon su. Hudan ta san gaskiya ta faɗa, amma sai ta tsinci kanta da jin mugun kunyarsa. Juya kawai ta haye sama, Sakina kuma ta tsaya, ta faɗa mishi amsa abin da ya manta bai tambaye ta ba, har ta kai shi ga dawowar. Bata daɗe da shiga ba Sakina ita ma ta shigo. A falonta ta same ta, da haka ta zauna akan hannun kujerar da take kai kafin ta ce, "Huda, da Allah ki daina haɗa da wannan mutumin. Na faɗa miki zan taɓa sauraron sa ba. In fact, kin san ina da wanda zan aura ko? Kina so ki san maganar mai muke?" Sai da ɗan ƙura mata idanu tukunna ta ce, "Eh." Murmushi Sakina ta yi sannan ta ce, "Zo mu je ɗaki to ki shirya. In ya so mu sauka ƙasa za ki gani." Kamar ta mata musu sai kuma ta miƙe ta bi ta. Suna shiga ta ga Sakinan tana ta fito da kayayyakin kwalliya. Aiko ta ce bata san zance ba. Dan akwai abin da Hudan ta tsana to a shafa mata foundation da concealer. Ji take kamar an yi mata siminti a fuska. Wasu lokutan hannun fashin da take ji yana ɗan yin sama-sama. Ba ta taɓa jin iskar gari har sai ta wanke. Ba irin roƙon da Sakina ba ta yi mata ba, amma fur ta ce wallahi ba da ita ba. Ko me za a yi sai dai a yi a haka. Ita a tunaninta ma ko wani get together su Sakinan suka haɗa. Dan ta ce mata surprise ne suka haɗa musu ita da Awwal. Abin da kawai ta tsaya Sakinan ta yi mata shine eyeliner. Da kyar ta yadda ta ja mata liner black a kan idonta kaɗan, sannan ta sa mata brown ɗin kwalli. Ko dan bata saba yin kwalliya ba ga kuma gyaran jikin da ta sha, yasa in ka kalle ta ba lallai ka iya ɗauke idonka a lokaci guda ba. Ita kanta Sakina ta kasa yin shiru sai da ta ce mata kin yi kyau. Akwai wani sirri da idanun Hudan yake da shi wanda bata taɓa gani a idanun kowa ba. Gashi kuma yau ya sha liner da brown kwalli. Wata zazzafar gown ta ɗauko mata black da ta ji silverstone sai ƙyalli take. Dan daga ƙirjinta har zuwa ƙasan marata a tsuke ne, daga nan kuma yayi wani irin bajewa har ƙasa. Wani fitinannen turban Sakina ta mata wanda ya mata mugun kyau. Sannan ta sakala mata wasu ɗan kunnaye da sarƙa silver masu sheƙi da abin hannunsu da zobe. Sai takalminta silver da bata saka ba, sannan ta ɗauki set ɗin kaya kala biyu, su ma duk English wears, kasancewa ba ta da wasu native masu kyau. Kafin ta ce muje suna jira. Har ta kai ƙofa ta ji shiru. Ta jiyo tana kallonta ta ce menene kuma? Hararta ta yi, tukunna ta ce mata a haka kike son in fita? Da wannan matsatsiyar riga? A jiya zuciya Sakina ta sauke kafin ta ce Hudan ana jiran mu. Ga veil ɗin nan a jakan nan na haɗa, in muka sauka sai in baki. Ba dan ta so ba ta bi bayan ta suka wuce. Dan ta san tunda ta ce to ba za ta bata ba sai sun sauka. Ita ko Sakina ba ta da niyyar bata ne. Ta gama raya a ranta ko hoto ɗaya ne sai an yi musu da wannan rigar. Ita ta yi turban ɗin, amma ba ƙaramin tafiya ya da imaninta ba. Da haka bata ga dalilin da zai sa ta bata mayafi ta ɗora a kai ba. Suna sauka suka tarar da mai hoton har ya ƙaraso da yaran shi, da haka suka fara. Da kyar Hudan ta yadda ta tsaya aka yi mata kala uku da ɗaurin. Daga su ta ware ta yi rolling abinta. Style Sakina ta dinga ɗaukowa Insta tana nuna. Awal ne je har gida ya ɗauko Arshad shi ma kaya kala biyu. Suit kalar ƙwanduwar ƙwai, dark, da kuma black ɗin jamfa na yadi. Suit ɗin ya saka a hoto na ƙarshe da suka yi. Ita kuma riga da skirt kalar suit ɗin nashi ta yi rolling da black veil. Sun yi masifar kyau. Sai bayan magariba aka kammala, sun yi hotuna har da su Sudes, sannan aka yi da Awal da Sudes. Abin sai ya zama kamar event a tsakaninsu su shida. Da hard drinks da snacks suka ɗauko suka ɗan cici suka yi videos a wayoyinsu. Masu hoto suna tafiya Abba yana dawowa. A falon ya same su har Awal suna zaune suna kallo. Sai da mazan suka yi isha tukuna suka zagaya gidan daɗi, dukkansu aka yi dinner. Daga nan kowa ya kama gaban shi bayan Arshad ya karɓi ruwa a su. Akwai magana da yake so su yi da Aslam, amma takaicinsa yake ji, shi yasa kawai ya rabu da shi ya nufi gida. Ɗazu babu yadda bai yi da shi ba akan ya kawo mishi kaya kala biyu za a yi pre-wedding, amma kirikiri Aslam ɗin ya ƙi. Ƙarshe ma da ya ta kiran shi ƙin ɗaukar wayaye. A falo ya ga Aima ita kaɗai tana shan tea akan dining. Har zai wuce ta kawai, sai kuma dai ya ji babu daɗi. Tausayinta ya lulluɓe shi. Da haka ya koma ya ja kujerar kusa da ita ya zauna. Bata ce mishi komai ba, ta ci gaba da kurɓar tea ɗinta. Sai da ya zauna tukunna ya fahimci ashe kuka take. Ya dafe kanshi ya furzar da iska kafin ya ce, "Okay, I'm sorry. Kin ɓata mara ni ɗazu sosai Aima. Ba zai yi ki tsani Hudan haka ba. Za a samu matsala. Hudan ta zame miki dole. Ki aje duk wani issue ɗinku da ita aside. Ki manta ki yafe. She's about to become my wife."
Kar ki zama silar rusa zumunci da raba kan 'ya'yanmu da naki in future. Murmushin takaici Aima tai, ta aje kofin hannunta kafin ta ce, "Do you know what the funny thing is?" Bata jira jin me zai ce ba, ta ce, "Ya Arshad, ban ma san wai za ka yi aure ba. So I think ba ni ce na zama silar raba zumunci ba, kai ne. In fact, ka riga ma ka raba, don wallahi ba ƙaramin haushi na ji ba, ba zan ɓoye maka ba. Iya wannan banzatar da ni da kai ma ya isa zumuncin mu ya samu tangarɗa." Cikin son fahimta da ita ce, "Aima, an saka date ɗin a ƙurarren lokaci. I have a lot to discuss with you. Ina son na gane da ke abubuwa da dama kafin in sanar da ke, shi yasa kika ban faɗa miki ba. Issue ɗin are all tied up. In na gaya miki zan yi aure, dole za ki buƙaci mami. A nan ne kuma za a sami case. Na sani, but I was planning in je in ɗauko ki a week before, daga nan in miki bayani ta yadda za mu fahimci juna. Mu uku ne kawai Aima. Ke mace ce, don Allah kar ki fara irin hakan tun yanzu, please." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta kalle shi eye to eye. Babu alamun wasa ko tsoro ta ce, "Wallahi, muddin Hudan zaka aura, to tsakaninmu ba zai yi kyau ba." Tana gama faɗa hakan ta miƙe ta bar shi a wajen a fusace. Sai da ta kai bene tukunna ta jiyo ta ce, "Ya Aslam ba shi da lafiya. Yana ɓangarensa ana ƙara masa ruwa. Ka je ka kula da shi. Shi kaɗai ne, ni kuma ya ƙi yarda in zauna da shi, sai amai yake yi." Har ta yi gaba sai kuma ta sake juya ta ce, "Idan har Hudan ta baka kenan." Bata sake juya ba ta yi sama abinta. Ya daɗe a wajen, tukunna ya miƙe ya je ya watsa ruwa, ya sa pajamas, ya nufi ɗakinsa Aslam. Da ɗakinsa ya wuce bayan ya ba Gogo Asabe ruwan addu'a. A kan gado ya ga cannula da bandage, alamu wanda aka saka mishi ya cire. Yana shirin fara neman shi ya jiyo shi a toilet yana ta sheƙa amai. Toilet ɗin ya nufa ya tura ƙofa ya shiga. Sai da gaban shi ya faɗi ganin yadda da Aslam ɗin ya fita daga hayyacinsa cikin wuni ɗaya tak. Da ya maka mishi ya suka fito bayan ya yi brush ya wanke fuskarsa. Yana kwanta da shi ya ɗauki waya ya kira doc. Bayan ya aje wayar, cikin sanyin murya ji Aslam ɗin yana cewa, "Yanzu fa daktan ya fita. Wanne kuma ka kira?" Banza Arshad ya masa, kawai ya ci gaba da haɗa mishi tea ɗin da ya fara. Bayan kamar minti 20 haka, dakta ɗinsu ya shigo tare da Gogo Asabe. Sai da ta sa baki tukunna ya ya tsaya aka sake duba shi. Dan shi already ya riga ya san me yake damun shi tun ma kafin zuwan dakta na farko, kuma baya so Arshad ɗin ya sani. Ba yadda ya iya, shi yasa kawai ya ƙyale su. Bayan sun yi 'yan gwaje-gwaje, likita ya tabbatar masa da jininsa ne ya hau, sai kuma zazzaɓi mai zafi da yake damunsa. Gogo Asabe da kukanta take ce mishi, "Jikin momin fa yanzu da sauƙi, alhamdulillah. Gashi kusan satin shi 2 a gidan nan, amma shiru ba ta yi komai ba. Ta warke sosai fa." Ita abin har mamaki yake bata, amma in ta tuna yadda aka dukufa akan neman lafiyarta ta hanyar kaɗaita Allah shi kaɗai da taimakon ayoyin shi, sai ta ga ba abin mamaki ba ne. Ƙarshe ma cewa ta yi taso su je ko ta windo ne ya leƙa ya ganta. In ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka taɓa yadda ma ta yi rashin lafiya ba. Har waya suke yi da dad. Shiru kawai Aslam ɗin ya a zuciyar shi yana gode wa Ubangiji, sannan yana addu'a Allah ya dawo da ranar da za ta warke baki ɗaya su zauna inuwa ɗaya shi da ita. A ɗakin suka zauna bayan likitan ya tafi, shi Aslam har haushi ma suka fara bashi, dan sai ka ce wani jariri haka suka maida shi. Wadda likita ya ce kar a bar shi da damuwa ko a bar shi shi kaɗai. Sai wajajen 11 Arshad ya ƙarasa karatun shi shi da Aslam da Gogo Asabe, tukunne ya musu sallama ya tafi bayan ya tabbatar Aslam ɗin ya sha maganinsa. Dariya Arshad yake ba Aslam. Shi ala dole fushi yake da shi, wai akan ya ƙi ya faɗa masa damuwarsa. Dan ko kallonsa ma baya yi, amma kuma shi ya jinya shi yanzu. Arshad na fitowa a babban falo suka haɗu da Jalila. Ya yi matuƙar mamakin ganin yadda ta rame. Bai kula ta ba har ya ɗauke kai kawai ya wuce wasa. Ga mamakin shi sai kawai ya ga ta sha gaban shi ta tsaya. Ya tamke fuska kafin ya tsare ta da limsassun dogayen idanunsa. Cikin da kakkiyar murya ce, "Jalila." Jin yadda ya kira ta da yanayin da ta gan shi ya mugun tsorata ta. Da haka ta kasa magana, ta kasa cewa komai. Can kuma sai ta hau kama kama tana wasa da yatsun hannunta. Yaya Arshad, wai da gaske Gwaggo Asabe take? Da gaske take me? Magana auren ku kai da Huda. Sai kuma ta fashe da kuka. Da mamaki yake kallonta kafin ya ce eh, kawai ya juya ya fita. Dan ya san inda ya ci gaba da tsayuwa inuwa ɗaya da ita, to tabbas za a samu matsala. Ya san babu kyau ka tsani ɗan uwanka musulmi, amma bai san ya zai yi ba. Wallahi tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin tsana, tsagwaron tsana irin wacce yake yi wa Jalila ba. Da gudu ta hanyar ɗakinta, tana zuwa ta danna Umma kira. Ko gaisa bata bari sun yi ba ta fara magana. Umma, Hudan aure za ta yi, ya Arshad za ta aura. Umma, wallahi mutuwa zan iya aure ta. Umma, dan Allah ki yi wani abu, wallahi ina son shi. Cikin katse ta Umma ta ce, "Da Allah malama ki tsaya ki natsi ki min magana yadda zan fahimce ki." Cikin kukan Jalila ta yi mata bayani tiryan tiryan akan yadda ta ji Gwaggo Asabe suna magana auren ita da wata mai aikin ta satin baya da ya wuce. Da ta tambaye ta kuma ta gasgata mata haka. Sannan yanzu ma Arshad ɗin ya sake tabbatar mata. Cikin ɓacin rai Umma ta ce, "Ke ce ai Jalila da shegen son abinki. Na ce miki ki kawo kuɗi kin ƙi ki bayar. Ya kike so in miki? Baban kuma yanzu haka ma baya nan. Ya gudu saboda ba zai iya rayuwa ba Maryam ba. Ga Jafar ba lafiya, ga Junaidu ya ɓata. Matsaloli ga sunan burjik sun yi mana yawa. Ke kuma kin matse bakin aljihu, ya kike so in yi? Ni kaina nan sai na mutu in dai Huda ta auri Arshad ɗin nan ba ke kaɗai ba. Haba dan Allah mana, sai ka ce su kaɗai Allah yake so. Babanta mai kuɗi, sannan ta auri mai kuɗi? Ina, ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Umma ta ƙara she magana cikin tsananin tashin hankali. Cikin kuka Jalila ta ce, "Umma, yanzu me ya abin yi? Dan Allah kar ta aure shi, kar ta aure min shi. Wallahi Umma ina son ya Arshad sosai." Ajiya zuciya Umma ta sauke kafin ta ce, "Ki bani kuɗi, ki turo kuɗi, ki zuba ido kawai ki gani. Shi ne abin yi." A hankali Jalila ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "To shi kenan, ta account ɗinki ko?" "Eh," kawai Umman ta ce. Saboda tsantsan tashin hankalin da take ciki ba zai iya barinta ta yi magana sosai ba. Da to Jalila ta amsa ta kashe wayar. Daga nan ta tura mata ragowar kuɗin account ɗinta da ta ishi Awwal ya tura mata da kyar. Bayan Arshad ya tafi, sun ɗan taɓa hira tukunna Gogo Asabe ta ce ita ma bara ta je. Za ta je ta ba Momi maganinta, ta sha ta shafa, don yanzu ita take yi da kanta. Har ta yi gaba sai kuma ta juyo ta ce, "Ka zo mu je ka ga jikin nata." A hankali ya girgiza kai kafin ya ce, "Gogo, na san da sauƙi tun daga moje ɗaya amma lafiya. Kuma kin ce ta yi garau yanzu. To ai alhamdulillah, ina ga ba sai na je ba, kar mu je a samu matsala." Shiru gogon tai. Ita har ga Allah, so da ke Aslam ɗin ya je ya ga Momi. Wataƙila idan ya ga ta warke shi ma ya samu ya rage damuwar da ke kansa. Amma tun da baya so, bari kawai ta ƙyale shi. Ganin da ya kamar bata ji daɗin musun da ya mata ba, sai kawai ya miƙe yana faɗin, "Mu je to." Ta saki murmushi ta ce, "Yawa ɗan albarka." Ita ce a gaba, shi yana binta a baya. Haka suka nufi sama, ba da ran shi yana so ba, ga ƙirjin shi in banda dukan uku uku babu abin da yake. Wutar falon a kashe suka tadda. Suna ƙoƙarin kunna flash ɗin wayoyinsu, haske ya gauraye ko ina. Ba ta lura da shi ba ta ce, "Yanzu fa nake shirin in kira ki. Yau dai na ji ki shiru, sai kuma na ce bari in yi wanka kafin ki zo. Kin ga ban ma ƙarasa ɗaki ba na ji motsinki." Tana magana tana tahowa gare su. Mutuwar tsaye Aslam yayi, duk da a cikin zuciyarsa hamdala kawai yake na ganinta a haka. Amma kuma baya son su yi ido biyu don bai sanya za ta kaya ba. Haka ne yasa ya fara ja da baya don barin wajen. Ita kuma kamar an ce ta ɗago, karab suka ido biyu da ita. Ta ƙura mishi idanu ko ƙifta ba ta yi, tana kallon shi kamar da mamaki akan fuskarta. Lura da hakan da Gwaggo Asabe ta ne, wadda ita ma ba ƙaramin firgici ta shiga ba, amma sai ta daure ta je ta fara jan hannunta tana, "Muje. Ga tofin naki ki sha, kin fito wanka sai ki shafa ko?" A hankali suka ji Momi ta ce, "Aslam." Aslam wanda already ya juya da niyyar tafiya har ya ɗaga ƙafar shi. Jin ta kira sunan shi yasa ya dakata, ba tare da ya sauke ƙafar tashi ba ko ya jiyo. Sai da ta sake cewa, "Aslam." Tukunna ya aje ƙafar, ya juyo yana kallanta da idanuwansa da suka rine lokaci guda. Dafe kanta ta yi da ƙarfi ta rintsa idanuwanta kamar mai son ta tuno wani abu. Gana haka yasa Gogo Asabe ta sake kamo ta kafin ta ce mata, "Mu je ki huta dan Allah." Sannan ta baya ta yi wa Aslam ɗin alamar ya tafi da hannu. A hankali Momi ta buɗe idanunta tana sake kallon shi. Kafin ta ce, "Asabe, me ya faru da ni? Kin ce na yi rashin lafiya. Me ne ya same ni? Na shekara nawa? Kin ga fa Aslam, kina ganin abin da nake gani kuwa? Shekara nawa nake a kwance? Dan Allah ki mun." Gigitacciyar runguma da Aslam ya yi mata wanda ba su ga tahowar shi ba, ita ta sa ta kasa ƙarasawa. Tana shirin yin magana ta ce Gogo Asabe ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Cikin kukan ban da kalma alhamdulillah babu abin da take nanata. Da kyar Momi ta iya ɓamɓaro Aslam daga jikinta. A hankali da hawaye sharkaba kan fuskarta ta shafa fuskarsa, wadda ta koma jajir kafin ta ce, "Shafewar tunani na samu ko?" Ta faɗa kan tana mai fashewa da kuka. Sai aka rasa wanda zai rarrashi wani a tsakanin ita da Gogo Asabe. Aslam kan banda ajiyar zuciya babu abin da yake saukewa. Shi kan shi so yake hawayen ya zubo ta idanunsa, amma abin ya gagara. A hankali ya cika mata hannunta da ke cikin nasa, Ya ɗan ja da baya kafin ya saisaita gabas ya durƙusa ya sujjada. Da sauri ita ma Gwaggo Asabe ta yi sujjadar. Ita kan Momi tsayawa ta tana kallon sa tana hawaye da mamakin abin da ya same ta. Wani abin mamaki har lokacin shine yadda ta kasa tambayar inda Aslam ɗin yake har sai da ya bayyana a gabanta. Wani irin shafewar tunani ta yi haka ita kam. Aslam wanda ta san shekarunsa ba su wuce 12 ba, shi ne yanzu haka wanda ta tabbatar ya fi 30. Dama tun kwanaki 7 da suka wuce, ta fuskanci da Gwaggo Asabe ta ƙara shekaru da kuma ita kanta. Me ya faru? Wani irin ciwo ta yi haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati, take ta maimaitawa cike da rudani da al'ajabi. Gaba ɗaya kwanyarta ta cushe. To ai dama komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Ai Momi ki ƙara gode wa Allah, waraka ce ta zo, Allah ya amsa addu'o'inku. To sai mu ce Allah ya ƙara kawo sauƙi, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ko wannan farfaɗowa ta Momi za ta sa Aslam ya ji sauƙin abin da ke damunsa? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.